بالمعروف حقا على المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ونعوذ بالله من البدع والضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aron rayuwa har zuwa wannan rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da wata na Ramadan, kenan 11 ga watan Ramadan a yau insha Allah. Mun shigo kenan cikin 10 na ainihin biyu a cikin wannan wata mai tarin albarka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kwanaki 10 na farko na rahama ne, Allah yana bayansa rahama. Na biyu shi kuma ainihin gafara ne. Wannan mun shigo cikin kwanaki na gafara tsantsa wanda Allah subhanahu ta'ala yake wa bayansa. Sannan kwanaki 10 na ƙarshe su kuma ‘yantawa ne bila adadin. Ana ‘yanta bayi ba tare da ainihin adadi ba. Kenan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa kwanaki 10 da muka yi na baya Allah ya karɓa muna, dan ba ainihin aikin ba, ba a tinkawar na yi aiki kaza, na yi aiki kaza. Dan saboda Allah subhanahu ta'ala ba a nuna masa da yan iya, dan saboda shi ne mai karɓa. Allah in ya ga dama ya karɓa, in bai karɓa ba a tilasta ma Allah. Allah shi ne wanda yake yin abin da ya ga dama, fa'alun lima yurid, abin da Allah subhanahu ta'ala ya ga dama shi yake aikatawa. Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana. Sannan wannan 10 na tsakiyar muka shiga, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta wa masu zunubai ne, masu kurakurai. Kenan yau muna ainihin 11 ga watan Ramadan, hijira ta dubu ɗaya da ainihin 447, a hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sannan yau ana 27 ga watan biyu, ke watan takwas na ko?
28.
Na'am, 28 ga ainihin watan biyu na miladiya, haihuwa Annabi Isa dan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara dubu ɗaya da dubu biyu da ainihin 26 kenan. Allah subhanahu wa ta'ala da da mu alkhairansa. Sannan kuma kan mu manta da 'yan uwanmu da suke cikin ainihin halin kaka suka yi tsakaninsu da arna. Duk da dai bata kai irin wannan halin kaka suka yi, amma wannan zalunci ne karara wanda ainihin Amerika da Isra'il suke yi ma ainihin menene, ainihin ƙasar Iran. Yan uwa, mu yawaita addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar addu'ar masu azumi. Muna cikin wannan wata mai tarin albarka, bayan Allah suna cikin azumi, kuma ana ainihin kai musu hare-hare na zalunci ba tare da gaskiya ba. Akan ainihin meye wannan ake kira zalunci? Abin da mutum za ka yi mutum ba tare da wani haƙƙi ba. Ai duk abin da ya sa su kafiran suke cewa kar a kuskura a ƙera makami na nukiliya, ai ba wani abu ba ne ba, na saboda ka a yi gaba da gaba da su, don su masu in ba don tsokana ba, kai kana yi ni kuma ka hana ni yi. Ka ce ila dole abin da yake son in yi na gidanka daban nawa daban, sai ka ce kai sai ka min tilas. Alhalin ƙasar Iran ta yi ƙasar Amurka tarihi, shekaru dubbai na ga ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Amurka 'yan shekarunta za a ƙirga su. Balantana ita ƙasar Isra'ila da aka yi nan ainihin nan jiya, wanda yake shekaru na ganin zuwa 70 ne ko nawa, da kaɗan ne ma ƙasar ma ta tsohe mana. To amma kaga su an ba su dama su yi, su suna menene? Suna Yahudawa, suna ainihin mulkin kama karya. Kuma Amurka ita ta ɗauki wannan ainihin tsarin da ta ba su dama na kafa nasa ne zuwa sun mai da ƙasa har da buga gaban cewa su wasu abu ne. To don haka wannan zalunci ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karya ƙasar Amurka, Allah ya karya ƙasar Isra'il, Allah ya karya wannan ƙasashe wanda suke ainihin tinƙaho da ainihin makamai da ainihin jin cewa su wani abu ne. Allah ya karya su.
Allah ka karya su, Allah ka dora musulunci akan kafirci. Allahumma a'izz al-islam muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir kufra wal kafirin wa ansur ibadak al-muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbal alamin. Insha Allah jiya mun kwana aya ta 235 a cikin suratul Baqara. Yau za mu tashi aya ta 230 kenan da ainihin 36 ne ko? Na za mu tashi aya ta 136 insha Allah. Allah subhanahu wataala jiya bayan an yi bayani dangane da ainihin abin da ya shahi idda ta ainihin menene mata waɗanda mazajensu suka rasu suka bar su wata 4 da kwana 10, sannan kuma har aka bayani na iddar su yadda kenan za su yi, yadda wani abu ba zai boyu a cikin mahaifarsu ba face sai an gane wata 4 da kwana 10. Kenan kaga wata 4 da kwana 10 abin da gare su kusan kwana 100 da nawa, kwana 130. Kenan in akwai wani juna biyu na wancan marigayin kenan zai bayyana, sai a gane cewa akwai juna biyu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya nuna yake cewa ai wannan idda wata 4 da kwana 10. Sannan an muka bayani dangane da ainihin menene gijibircin magana wanda za ka yi mamace wadda take in ma dama tana idda, in kana ainihin son ta za ka iya. Allah subhanahu wataala ya ce la junaha alaikum, kenan babu laifi a gare ku dan wasu ku musu dan jawabi kamar wanka, ku dan tambaye su, ku dan yi musu wata alama ta kuna son ku aure su, wannan babu laifi gare ku. Haka shi ma mace wadda aka yi ma saki uku wadda ba ta koma gidan mijinta, haka ita ma wadda aka yi ainihin li'ani da ita, ita ma ta rabu da wancan mijin, kenan ba ta komawa. To wannan su ana ainihin musu ainihin gijircin magana na so an ba a hidduwa ƙarara har a ce to za a sa rana kaza da ɗaura aure. Wannan Allah subhanahu wataala ce ka ai wannan. Na saboda Allah subhanahu wataala ce alam kusani anna Allah ghafurun halim, Allah mai gafara ne kuma Allah lalle Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne. Allah subhanahu wataala ce la junaha alaikum idza talaqtumun nisaa, babu laifi a gare ku idan kuka saki matayenku ma lam tamassuhunna, ma damar ba ku take su ba. Wannan ba ku da kullu su kenan, ainihin ka aure ya mace amma ba ka yi kwana aure da ita ba. Aw tafridu lahunna farida, bayan kuma ainihin menene kun yi sadaki tsakankanin ku da ita, kun yi sadaki, ka riga ka biya sadaki, to sai rabo aure ta zaka. Wannan suna tana faruwa irin wannan, dan ko kwanan nan an yi irin wannan ainihin ta faru har ainihin yaro yake cewa baya so, ita ma da yarinyar ta nuna ita ce ba ta so. To amma da nashi kurci ya riga ya hita, kaga nashi kenan ya yi tasiri, to da dama ita ta gaya mishi ne kuma ba ga hannunta aure yake ba. To amma da ya fito ce shi ma baya so irin hannun kurciya, kaga shi kenan sai abin ya riga ya zama to matsala. Shi kenan aka ciyar da shi yanzu ma baya da ma komai ga ainihin ka'ida ta yahudanci kenan, shari'a wadda ba ta Allah ba, ta constitution kenan ko eh ka kenan wannan aka ce baya da komai. Amma nan ga Allah subhanahu wataala ke cewa wala junaha alaikum, babu laifi gare ku za tallaftum nisaa, har in kuka auri mata ya ci can ma ba ma yi auren ba, an kai kuɗi ne ba ma yi auren ba, ba ma daura ba, sai aka ce kuma ba da shi na ci baya so, ba ma daura ba. Kina kaga inda shari'a ta gane kina kaga ta musulunci ainihin kaga dole ne za a ainihin ce ainihin to ba matsala, tunda kai ne kace baka so kuɗin da ka san ba su samu duka, to ga wani abu riƙe. To sai Allah subhanahu wataala ya ce la junaha alaikum, babu laifi gare ku za ta laftu min sa'a idan kuka saki matayenku. Kenan kaga nan gana an daura aure ne wa, to sai saki ya riga ya zo. Ai akwai aure rigi da wanda aka shayi ainihin mace ta zo cikin gidan gida sai an kai ta gidan miji, kawai garin da ma auren ya ɓaci. Ana samun wannan. Akwai wanda ake samun wata ɗaya wata biyu auren ya ɓaci, ba a samu ainihin menene samun kai ɗaya da amaryar ba kenan, sai ga auren ya rabu. Shi da Allah ce malam ta masu hunan malam ba ku yi dokuli da su ko ba ku kwanci aure ba, a wata furdu da hunna faridatan, alhalin kun yi ainihin gadija ka riga ka biya sadaki, wa mace wa hunna alal Musa. To shi in kana da yalwa to zaka bata wani abu cikin wannan sadakin, zaka ainihin menene ba ta wani abu cikin wannan sadakin kenan. Wa alal muqtari qadaruhu, shi kuma wanda baya da shi kuma ya gwargwadon hali kenan, mutum yana cikin kunci baya da kuɗi, to shi ma zai dan ba da gwargwadon ainihin wani abin ma'ruf na kyakkyawa. Hakan wannan gaskiya na al-muslimin ga masu kyautatawa. Ai abaha tabaraka wa ta'ala, manzo Allah sama ya halasta talaqal mar'ati, ka saki mace ba'da al-aqdi alaiha, bayan an kulla aure, wa qabla dukhuli biha, ko tun ma gabanin ba a yi kwanci aure ba. Wa masun nikahu shine a yi kwanci aure, bal yajuzu an yudallikaha, mutum yana iya sake ta qabla dukhuli biha, ko ka take ta kenan. Wal fardu, ai shi abin da aka ce ma fardu kenan, laha in kanat mufawwidatun, In ta maido wannan ainihin, in ainihin wanda kana iya ainihin menene ba ta wannan sadaki, in ka ga dama ka bar mata duka. Wa in kana fi hazihi inkisarun liqalbiha, in ya kasance mutum zuciyar mutum ta riga ta dan karaya. Wali haza amara ta'ala bi imta'iha, kaɗan jiyar da ita wani daɗi kenan. Wa huwa ta'widuha, amma fataha bi shay'in, kaɗan bata wani abu to da wanda zaka bata min zawjiha, na ɓangaren miji, bi hasabi haliha, domin halayyarta. Kaga cewar da ai ainihin ta dan saukin al'amari kuwa. To sai dai menene, Allah bai sa mu kulle ku suna buɗe juna ba kenan. Alal musi, ga wanda yake mai ainihin mai yalwa kenan, yana da kuɗi, kadar hu gurgurno, wa ala muqtar qadar, shi ma wanda baya da shi ma sai gurgurdan halinsa. Wa qad ittafaqa al ulama, malamai sun yi saɓani aidan, hal tajibu mut'atin li kulli mutlaqatin, shin ya halasta ga dukkan a yi kyauta ga wadda an ka saki, shin ya halasta? Yace au inna ma tajibu mut'atun li ghairil madkhul biha, ai yana wajaba ainihin a ba ajiyar da wadda ba a taɓa kwanciya aure da ita ba, allati lam yufrad laha, wadda take ba ainihin sami kwanciya aure da ita, ana iya mata kyauta. Ala qawli ahadaha, akan ainihin magana ɗaya, annaha tajibu mut'atun, ya kamata a dan jiyar da ita daɗi, da kulli mutallaqati, wadda aka saki, da umumin qawli Allah ta'ala, domin faɗa Allah madaukakin sarki, walil mutallaqati, ga wadda aka saki, mata'an bil ma'ruf, ana jiyar da ita daɗi wanda yake sananne, haqqan alal muttaqin, wannan haƙƙi ne ga masu jin tsoron Allah. Wa qawlihi ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa matayenka, in kuntunna turidna hayatad dunya, in kun kasance rayuwar duniya kuke so, wa zinataha, da ƙawar duniya, fata'alaina, to ku taho, umatti'ukunna, in jiyar da ku daɗi, wa usarrihukunna sarahan jamila, sannan kuma in ku saki saki mai kyau. Kenan kaga wannan aya, waɗansu ruwayoyi sun nuna ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗansu sun nuna mata, akwai daga cikin matayensa wata nuna masa cewar da ya mata kyau, ya ba ta kaza, kamar ɓangaren kyauta kuwa tana roƙon shi wani abu hakan ga. To shine sai aka saukar da wannan ayar. Kenan shi zama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ni ne mafi alkhairi gare ku ga matayensa, da saboda ni na fi kowa ainihin iya zamantakewa da mataye da kyautata mataye, babu irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Khadija Allah ya mata rasuwa, amma duk da haka sai ya yanka raƙumi ko saniya, ya yayyanka nama, ya yi kwashi-kwashi, ya ce a kai ma abokananta, ba ma ko iyayenta ba, abokananta ma wanda ya santa da cewa abokananta, ya ce a kai musu wannan. Tsananin kyauta irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma menene da ya ga cewar da ainihin waɗansu daga cikin mata suna son ainihin menene kyauta kyauta da sauransu, to shine sai aka ce ka faɗa matayenka, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa matayenka, in kuntunna turidna hayatad dunya, in kun kasance rayuwar duniya kuke so, wa zinataha, da kyalkyalen duniya, fa ta'alaina, to ku taho, umatti'ukunna, in jiyar da ku daɗi. Kenan dan haka kenan dan za a saki mace ba za a ce a ta yi a bar ta ta yi zaranta ba. Ba duk ta waye amshi, ka san da ana irin wannan ƙauye ko? Komai da komai duka sai a amshi shi kenan, sai a kore ta. A gama da sharrin da ƙazahi, ai kaza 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 da sauransu, ba irin ƙwarai ta ba da sauransu, a yi ta irin wannan. Kaga wannan bai dace ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa in kuka ce duniya ke so da ainihin kyalkyalin kayan duniya, to ku ta fata alaina, ku taho, umatti'ukunna, in jiyar da ku daɗi. Kenan sai an jiyar da su ma daɗi. Wa usarrihukunna, in sake ku sarahan jamila, saki wanda yake mai kyau. Kenan a gama da kyautuka da sauransu na a tun duniya ce suke so, za a ba su abin su ce su more ma rayuwar su kenan. Ka kenan ainihin menene da wannan ayar kenan shi yake nuna an Sa'id bin Musayyib qala nasahtu hazihi al-aya allati fi Ahzab, an shahi waccan aya cikin suratul Ahzab, al-ayatu allati fi Baqara, wata ke cikin Baqara. Wa qad rawa Bukhari fi sahihi an Sahal bin Sa'd, daga gare shi ainihin daga Sahal dan Sa'ad wa Abi Usaid annahuma qala, sun kace tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maimunata bintu Shurahbil. Manzon sallama ya auri Maimunata diyar Shurahbil. Falamma udkhilat alaihi basada yadahu ilaiha. Lokacin da ainihin menene ya ainihin aure ta, to shine sai tana ainihin kenan roƙonsa wani abu, fa ka annaha karihat zalika, sai zama ta cewa tana yana ƙin wannan. Fa amara Aba Usaidi an yuhajizaha wa yaksuha saubaini arzaqaini. Shikenan sai ainihin ya umarni wani ainihin daga cikin sahabbansa a yi mata tufahi, waɗansu tufahi wanda suke tufahi wanda suke masu kyau a bata.
Kenan kaga wa qawlu salisu annaha mut'atu innama tajibu lil mutallaqati idza lam yadkhul biha. Ana wanda ake din ba ma kyauta ko da ba a ji daɗi da ita ba, wannan ana iya ainihin menene a ainihin mata kyauta. Shine Allah subhanahu wa ta'ala musa'i ga wanda yake mai yalwa, qadaruhu gwargwadon ainihin abin da ke da shi, wa alal muqtari shi kuma wanda bai da hali qadaruhu gwargwadon abin mata a wannan dan jin daɗi ne za ku je da su bil ma'rufi da kyaukyawa, haqqan alal muhsinin, wannan gaskiya ne ga ainihin menene masu kyautatawa. Wal mutallaqati har yau kuma wanda aka saki mata bil ma'ruf za a je da daɗi wanda yake sananne, haqqan alal muttaqin, wannan haƙƙi ne ga masu jin tsoron Allah. Wa min al ulama man yaqulu innaha mustahabbatun mutlaqatan mutlaqan, wannan ainihin sake suka ce wannan mustahabbi ne, ba a ce dole ba sai ka mata kyauta ba. A'a, ita kamar menene wadda ainihin baka shigo gida da ita ba, kenan baka ainihin kwana aure da ba dole ba ne, mustahabbi ne in ka yi ko Allah in baka yi ba baka da ba abin zargi zaka zama ba. Na'am, wa zallaqtumuhunna.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريدة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa in talaqtumuhunna, in kuka saki mataye, min qabla an tamassuhunna, ko kafin ainihin ku shafe su, shine ku yi ainihin kwana aure da su, wa qad faradtum alhal lahunna faridan, alhalin kun yi ainihin sadaki da su, to fa nisfu ma faradtum, to su za ku ba su rabi, rabi za kowa zai shirin ja, kai ka ɗauki rabi, ita ta ɗauki rabi na ainihin wannan menene shi wannan sadakin kenan. Illa an ya afuna, sai inda sun kai rangwame, sun yi rangwame kenan, aw ya afuwa lazi biyar da uqdatun da ka ko wanda ga hannunsa aure yake. To Allah subhanahu wa ta'ala cewa an ta'afu, ku yi rangwame, aqrabu shi yake littaqwa ga masu jin tsoron Allah. Kenan haka duk lokacin da ka saki mace ko a'a mace ta ka maka wani abu na sadakin ka, shikenan sai ka ce mata me zan sai miki da shi, ta hili wannan abun ban ɗauke shi bakin komai ba. To ita za ta ga cewar da ainihin menene ba ka raga mata komai ba, kenan kai ba kuɗi ne a gaba gare ka ba. Kuma wannan za ta daɗe tana tunanin wannan abin da ka yi mata. Amma har in ta ɗauko kuɗi ta kama ka, ka ce to alhamdulillah, na gode ma Allah ke kawo su dama ina jiran ki. To kaga shi kenan kuma raɗa ai ita ba ta in ba hankali ba za ma ta sake ma tunanin ka ba. Tunda ta ga cewa tare da kai babu wani alheri wanda ke tare da kai kenan, na sauran baka da yafiya. Dan waɗansu ma sai sun yi kwana aure da matan taken su, sannan kuma har yau kuma su yi ta mata wulakanci don a ɗauko wannan kuɗaɗen a ba su. Wannan bai halasta ba, bai dace ba, bai halasta an yi riga an ka riga ka san mace ba, kuma har yau kuma ka zauna kuma ka yi mata wulakanci don ta ɗauko wannan kuɗin ta baka, kuma duka abin da za ta ɗauka bai wuce bai ta karya ka, tunda ba zai maka aure ba, bai maka aure. Shi na sai Allah subhanahu wataala yake cewa fa nisfu ma nan ba amma take suna bawa ba ma ai kwana aure ba, to aka ce kowane ya je ka ba ɗauki rabi ka bata rabi, rabi za ta baka ta ɗauki rabi. To ka ganan kuma Allah subhanahu wataala yake cewa illa an yi afuna, sai inda kayi rangwame, aw ya afuwa allazi biyadihi quratan naka, sai shi ko miji ya ainihin yayi rangwame. Wa anta afu, sai Allah ce ku yi rangwame, ku ne ku ƙyale kenan, ku bari aqrabu littaqwa, wannan shi kusa ma jin tsoron Allah. Wala tansaw al-fadla bainakum, kar ku manta ainihin fifiko da yadda yake tsakaninku da mata take. Kai namiji ne, zaka je ka nemo ita kuma menene, ita kullum ita zama take a doko a kamata, ko ba haka ne ba? Mace ba ne ba ne ba yau ƙasar gaba mata ba su neman kuɗi ne, zaman da suke sai da bido a kama su, in ba yunwa za ta kai sai dai a zo gidan makwabta ana yi kai wance, ai ba ka sa abin da ake ciki ba, wallahi kwanan mu uku ba mu yi daka ba. Ka gani ko? Tun saboda ita ɗauki tana jiran a ɗauko a kamata ne. Wannan kuma mai tona asiri kenan, bai dace ga mace ta tona asiri. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi an taɓa ayi kwana uku, ainihin suka ce abin da suke amfani da shi babban abu guda biyu, da dabino da ruwa. Kuma wannan ba wai a'a Manzo Allah sallallahu alaihi da yana so ga baki ɗaya gidan shi zaman zinariya, gonaki na zinariya da menene da kayan marmari da komi da Allah ya bashi. To amma wannan darasi ne gare mu mu yan baya. Manzo Allah sama yana wani darasi ne don mu san cewa duniyar ba komai bace. Kenan shi da yake fiyayyen halitta wanda Allah ya fi so duniyar lahira babu irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da haka gidansa an taɓa zauna kwana 3 da ruwa, babban ruwa da dabino, bakin abincin su kawai kenan, babu komai wanda za a ci. Haka ma in ya zo da sahe, in ya zo da aka zo bayani akan azumi, haka zai zo da safe ya ce akwai wani abin karin sahiya, aka ce babu, zai ce yau ina azumi, ya wuce da azumi kenan. Kenan me yana tuna asiri ba bai dace ba kenan, bana tana ana samun ma a ci a sha. Dan haka Allah ce wala tansu al farla bainakum, kar ku manta fifiko da ke tsakaninku da mata. Kai namiji ka ya mace. Inna Allah bima ta'maluna basir, lalle Allah ga abin da kuke aikatawa yana ganin ku. Wa hazihi al-ayatu al-karimatu mimma yadullu ala ikhtisasil mut'ati, wannan yana ainihin nuna ainihin menene kenan muhimmanci ainihin kyautatawa ma dallat alaihi ayatul ula, ga abin da ayatul farko ta nuna, haisu inna ma wa aujaba fi hazihi al-ayata, inda ta wajaba nisfu, ta wajaba ba da rabi mahar na ainihin sadaki mafrudin idza dallaka zawji qabla an awal dukhul, ko kafin a shiga da mace kenan, ko kafin a yi kwana aure. Fa innahu law kana summa, law kan da ya kasance summa wajibun, wajibi ne akhar na daban min mutu'ati na jin daɗi, la bayyana ha, da an bayyana wannan kenan. Dan haka kenan ba ya zama to dole ba ne, amma in kai wannan shine yayi aqrabu littaqwa, ne shi yafi kusa ga masu jin tsoron Allah. Dan haka Allah ce illa an ya'funa, sai dai kun yi rangwame ainihin sabon mata suka ce a'a wani tunda in dai baka dai kwana aure dai na bar maka abinka, ba dai abinka, a'a wancan in shikenan. To wajaba laha ala zawjiha, wa wajaba ga mijin, fala yajibu laha, bai wajaba gare ta alaihi shin wani abu. Aw ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko ainihin wanda shi ke shi aure ga hannun shi miji. Qala ba'd ahli al-ilm innal ladzi bi yadihi uqdatun nikah huwa zawji, shine miji ai. Wa qala al-akharuna, wasu kace zalika abuha, shine ubanta, aw akuha, ko wanta ko kananta, aw man la tankahu zawjatu, ko wanda yake aure da illa bi izniha, wanda yake shine yake da izinin aure da ita. Wa anta afu, ku yi rangwame, aqrabu da taqwa, shi ga jin tsoron Allah. Qala Ibn Jarir, qala ba'duhum, sashi khudiba bihi rijalu, an yi ainihin bayani akan ainihin mai mazaje wani sa da mataye. Wani Ibni Abbas qala aqrabuhuma, mafi kusa littaqwa, majin tsoron Allah, zai afuwar su garan gwame kenan, ko miji yayi yafe ko mace ta yafe, kenan shine kusa ga jin tsoron Allah. Wakila fadlu ha huna an ta'akula mar'at, shine mace ta yi ta yafe an sharɗiha, daga sharɗinta, aw itmamir rajul sadaqo laha, ko ainihin cika ainihin sadaki ga miji. Wal haza qala la tansaw al-fadla bainakum, kakku manta ainihin fifiko da ke tsakaninku, a ihsan da kyauta. Wakila suka ce ma'rufun, ya'ani la tuhmiluhu ala ista'miluhu bainakum, kenan abin da ke na tsakanin kenan. Inna Allah ma ta'maluna basir, ga abin da yake aikatawa Allah yana ganin ku. Na hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, kenan ku tsare salloli, ku ba da salloli bisa ga lokutansu. Wa salatul wusta, musamman da sallah ta tsakiya. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaye ga Allah kuna ainihin masu sakankancewa, kuna masu ainihin menene sakankancewa dangane da ainihin menene ba da ainihin ibada Allah subhanahu wataala ya dora muku. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaye ga Allah kuna ainihin masu ainihin menene sakankancewa. Fa in khiftum, in kuka ji tsoro kina ana wurin yaƙi kenan, farjalan, kuna tafiya.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah subhanahu wataala ke cewa fa in khiftum, in kuka ji tsoro, to farjalan kenan kuna cikin yaƙi, farjalan kuna kan tahiya, ana sallah ana tahiya, aw rukbana, ko kuna kan dabbobi. To fa iza amintum, in kun ka sami natsuwa, to fazkurullaha, ku ambaci Allah, kama allamakum, kamar yadda ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamu, abin da ku taba sani ba. Kenan kaga Allah subhanahu wataala gami da sallah babu rangwame. Filin yaƙi ake, Aka ce a yi sallah bisa ga lokaci, ana cikin filin yaƙiwa, ana gwabza, amma aka ce a yi yaƙi. Sallah ta ainihin masu yaƙi, ainihin ana cikin wannan yaƙin, to wanda a jagora shi zai zo ya ba da sallah. Wanda a jagora shi zai zo ya ba da sallah, wani ɓangare da ciki su zo su tsayu. Idan ainihin menene aka yi, in tun da samun sallah ƙasar ce ake yi, to za su zo sai su yi raka'a guda tare da ainihin wane ne, tare da mai ainihin liman jagoransu. Idan suka yi wannan raka'a guda ɗayan nan, to sai su zauna, sai su tashi su ciko. Idan suka ciko wannan ainihin raka'a, wannan raka'a kin guda ɗayan kenan, shikenan sai su sallame. Su kuma wancan wanda suke daga baya suna hagon su, su kuma sai su zo su kuma su yi raka'a guda tare da limami, shi kuma sai ya sallame ta. Sai in ya sallame, shi ke sai su tashi kuma su ciko na raka'a guda, shi kenan sai su sallame. To balantana kai da a halin lafiya lau, ba tare da wani rashin lafiya ko wani abu ba, a kira sallah sai daga baya mutum ya zo yana sallah. Haka wannan gaskiya sai ya bayan an gama sallah mutum ya sallah, wannan bai dace ba, wannan wulakantar da sallah ne. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya amuru Allah ta'ala bi hafazati salati. Allah subhanahu wa ta'ala yana umarni da kiyaye sallah ala salati fi awqatiha, ba da sallah bisa ga lokacin ta, wa hifzu hududiha, da ainihin kiyaye dokokin sallah, wa ada'iha, da bara ta fi awqatiha, bisa ga lokacin ta. Kama sabata fi sahihain, kamar da tabbata a cikin Sahih Buhari, an Ibnu Mas'ud, daga dan Mas'ud kala ya ce, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallama, ayyul a'malu afdal, wani aiki ne yafi? Qala salatu fi waqtiha. Wani aiki ne duka yafi? To shine yin ba da sallah bisa ga lokacinta, kai sallah bisa ga lokacinta. Qultu summa ayi, sannan ce sannan kuma sai mi? Qala, sai ce jihadu fi sabilillah, yaƙi wurin ɗaukar kalmar Allah. Qultu summa ayi, sannan ce sai mi? Ga qala, ya ce birrul walidain. Kana ya ce nan gana kuma biyayya ga iyaye. Abubuwa kenan da suka yi: yin sallah bisa ga lokaci, yin yaƙi wurin ɗaukar kalmar Allah, biyayya ga iyaye. Mu diba mu gani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune tare da sahabbansa, shikenan sai wani mutum mai jiki ya biyo. Da ya biyo, shikenan sai suka ce, kai, gaskiya wancan inda ga girman da aka gare da ƙurciyar da aka gare, inda wurin yaƙi ya tafi, gaskiya da ya taimaka mu musulunci, da ya taimaka mu, ya taimaka musulunci. Sai manzo Allah sama ce, a'a, kar ku faɗi haka. Shin misali shi na da iyaye wanda yake neman wa kama? To in yana da iyaye wanda yake neman, to yayi jihadi. Shin ya je ne dan saboda menene? Ya ainihin kula da iyalinsa, shi ma yayi jihadi. Shin ya yi ne dan saboda tsirar da mutuncin kansa, shi ma yayi jihadi. Kenan kaga ainihin menene shi jihadi yana ɗaukar fuska daban-daban, amma mafificin jihadi dama ainihin menene? Kula da ainihin menene? Kula da ainihin menene? Kai. Kenan ainihin menene shi jihadi wanda duka ya fi zama ƙololuwa shine ainihin yaƙi wurin ɗaukar kalmar Allah. Da sauran waɗansu da dama suna ainihin kokowar da tsufansu da komai, in aka ce za a yaƙi da zai da sun san cewa sun kamata aljanna za su jira. Kenan bai yana yawa ka mutu gida ya zama to ba za ka tafi aljanna ba, amma in ka tafi filin yaƙi dama wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Dama ko ku yi zaton waɗanda aka kashe domin yi wurin ɗaukar kalmar Allah, ku yi tunanin matattu ne, a'a. A suna rayukansu suna rayi na saboda ana sawa rayukan waɗanda suka je wurin jihadi lokacin da ake jihadi ba irin yanzu ba. Rayukansu ana sa cikin tsuntsaye na gidan aljanna suna yawo da su. Ba su shi gidan aljanna ba, amma menene? Suna caukan ni'ima ta gidan aljanna kenan. Kenan kaga shine sai ya ce jihadi wurin ɗaukar kalmar Allah. Sannan sai ya ce masa sai mi? Sai ya ce birrul walidain, shine biyayya ga iyaye. Kenan kaga mu bar wasa da ainihin ma iyaye mu biyayya da kyautata musu. Qala haddasani bihinna, ya ban labari akan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walau istazadtuhu lazadani, da dai akwai ƙari akan wannan to da ya ƙara mini. Wa hassa ta'ala min bainaha bi mazidi ta'kidi salati wusta. Wannan manzo sallallahu yake cewa ai Allah subhanahu wataala ya ainihin ƙara ƙarfafawa daga sallar tsakiya. Wa qad ikhtalafa salaf, magabata sun nawata salihan bayi sun yi ainihin ikhtilafi akan wannan, kenan sun yi saɓani. Wa khalafu fiha a ciki. Ayyu salati hiya, shin wace sallah ce a sallar tsakiya? Wace sallah ce a sallar tsakiya? Faqila innaha subhu, wasu ce sallar asuba. Wa huwa allazi nassa alaihi Shafi'i, wanda Shafi'i kenan yayi rubutu akan kenan cewa ainihin menene Ainihin ita ce sallar asuba. Muhtaja bi qawlihi, ya kawo hujja da faɗa Allah madaukakin sarki, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaye ga Allah kuna masu ainihin kankantar da kawunan ku. Ku tsaye ga Allah kuna masu ainihin kankantar da kawunan ku. Ya ce ai wal qunutu indahu fi salati subhi, yake cewa al qunutu yana wani sallah subha, da yake shi al qunutu mustahabbi ne, ba a ce ya shi dole sai an yi shi ba. Wa minhum man qala hiya wusda bi itibar, su yi lura ne wanda suka ce sallah ita ce sallah tsakiya, su yi lura annaha la tuqsaru, ita ba a yi mata ƙasar, ita sallah asuba ita ba ki raka'a biyu ko ƙasar ake, ita ba za a yi mata ƙasar ba. Ita yadda take raka'a biyun nan haka za a yi mata menene, haka za a yi mata raka'a wannan biyun nan. Ko da cikin ƙasar ake za a rage sallar asuba, za a rage sallar azhar afwa, za a rage sallar la'asar da isha'i, amma asuba magariba ba su rabuwa. Raka'a uku za a yi ga magariba, asuba raka'a biyu za a yi, ko da inda ake ragewa ne. Na'am, sannan wahiya baina salatayn ruba'iyyatain, ta tsakankanin salloli masu raka'a huɗu huɗu kenan, maqsuratayn, kuma ainihin wanda suke ana musu kasaru. Wa taridul magharibi, amma an wa taridul maghariba, wasu ka ce magariba, wakila wasu ka ce da annaha baina salatai layl, tana tsakanin salloli guda biyu kenan, tsakanin sallar asar da magariba da isha'i kenan. Ai jahariyatain, wanda ake bayyana ma, wanda ake bayyana ma. Na'am, wasalatai nahar, da sallah kuma ainihin ini kenan, sirratain, wanda suke ana bayyana, ana waɗancan kenan, ta tsakanin sallar la'asar da magariba. Sallar la'asar waɗanda ake ainihin asirtawa, ma isha'i wanda ake bayyanawa kenan. Isha'i ana bayyana ta, amma la'asar ba a bayyana ta kenan. Na wakila innaha salatul asr, wasu kace sallar asr ce, wa huwa qawlu aksar ulama, ita ce wanda malamai suka fi tafiya akan ta, sahabatu da sahabai wa garin da wani su. An Aliyu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-ahzab, kenan ranar yaƙin Ahzab, shagaluna, manzo sama cewa sun shagaltar da mu an salatul wusta, daga sallah ta tsakiya, ai salatul asr, sallar asr. Mala Allahu qulubahum wa buyutuhum an-nar, Allah ka cika zukatansu da gidaddajin su kenan, kaburkan su da ainihin menene, da wuta kenan. Summa sallaha bainal isha'aini, maghrib wal isha, sannan sallar magriba tsakanin sallar magriba da sallar isha'i, yayi sallar asar. Yake cewa sun shagaltar daga mu daga sallar tsakiya, sun shagaltar da mu daga sallar tsakiya. Allah ka cika zukatansu da kaburkansu da wuta. Sanadi mai sun shagaltar da ana cikin gwamnati yaki har a ya zama to sallar lokacin sallar asar ya wuce ma ba a sani ba kenan. Haka ita ce sallar asar. Sannan manzo Allah sallama ya yi mana yake cewa man salla bardaini, man salla bardaini walahu janna, duk wanda ya salla guda biyu na sanyi to shi a gidan aljanna. Salloli guda biyu suna da wahala, sallar la'asar da sallar asuba da sauran ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa sallatai ne saqilu al munafiq, salloli guda biyu sannan akan munafiki, salatul isha wa salatul subh, sallar isha da sallar asuba. Walau ya'lamuna ma fihi ma la atawhuma walau khabar, da mutane sun san alkhairin da yake ciki da sun zo mata ko da rarrafe ne ko da jan gindi da sun zo mata. To kaga sallar asuba tana ciki, sannan sallah ta la'asar. Dan ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda duk ya rasa sallar asar to kamar mutum ya rasa ainihin, da mutum ya rasa sallar asar gwargwadon asarar da ya yi, to gwara a ce ya zo gidansa ya dawo ya tarar da dukiyarsa da iyalansa da kuma sun ƙone duka. Sallar la'asar idan mu bar wasa da sallar la'asar, duk lokacin da aka ce lokacin sallah ya kai, kowace sallah, tunda Allah subhanahu wataala cikin wannan aya yake cewa hafizu ala salawati, ko kiyaye salloli, wa salatul wusta, sallar tsakiya, wa qumu lillahi qanitin, ko ainihin tsayu ga Allah kuna ainihin masu kankanta da kawunan ku. Kenan kaga ainihin wannan ita sallar asar ita ce sallar tsakiya. Sun mai sallaha, ya sallaci ta bayan isha'aini, magaribai wal isha, yayi sallah wannan ta asar tsakanin magariba da isha'i. Wa hadisi yawmul Ahzab, wannan ainihin labarin na ainihin yaƙi Ahzab, wa shagal mushrikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mushrikai sun shagaltar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, da sahabbansa, an ada salatul asr, wa su sallar asar. Yawma iz, wannan rana, marwiya an jama'atin min sahaba ya dole zikiruhum. Wannan ainihin menene, mafi yawa an ruwaito, mafi yawan sahabbai suna ba labari kuma sun ruwaito dangane da wannan ainihin ta kasance wannan ranar. Wa inna ma maqsudun riwayati, ainihin maqsudi na wannan riwaya, Man nassa minhum fi riwayatin anna salatul wusta hiya salatul asr. Duka dai ruwayoyi sun nuna sallah ta tsakiya ita ce sallar asar. Kar ka kuskura ka yi wasa da sallar asar. Wa akhrajahu Muslim min hadisi Ibn Mas'ud marfu'an: shagaluna an salatul wusta, sun shagaltar da mu da sallar tsakiya, salatul asr ita ce sallar asar. Hadisu hazihi nususu fi mas'alatin, ya zo cikin ainihin nusus na mas'aloli, la tahmilu shay'an, ba da hukumi, wa yu'akkidu zalika, yana ƙarfafa wannan al'amr bi muhafazati, akan kiyayewa, alaiha, akan ta. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadisi, a cikin hadisi sahihi ingantacce, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man fatat salatul asri fa ka'annama wutira ahlahu wa malahu. Duk wanda ya rasa sallar asar kamar ya rasa ainihin iyalinsa gabaki ɗaya da dukiyarsa duka, a ce ya rasa su gabaki ɗaya. Wa fi sahihi aidan annabi sallallahu alaihi wasallam qala: bakiru bis salati fi yawmil gaimi fa innaha man taraka salatul asr faqad habita amaluhu. Yake cewa ku yi sammako, kenan ku yi gaugawa ku tafi zuwa ga sallah, domin duk wanda ya rasa sallar asar to ya rasa ayyukansa baki duka sun lalace. Ayyukan mutum sun lalace, duk wanda ya rasa sallar asar ayyukansa baki sun lalace. Da yake lokaci ya abin ƙarshe, insha Allah, chers parents, on est en train de traduire un verset, Inch'Allah, de Surat al-Baqarah. Allah subhanahu wa ta'ala dit: hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu ala salawat. Allah subhanahu wa ta'ala dit, vous n'avez qu'à tout faire pour prier salat al-wusta, ça veut dire que la prière de au milieu. La prière de au milieu, ça veut dire c'est une prière qui est très très importante. Prier à l'heure. Faut pas rester au marché comme les clients ils vont te tromper. L'heure de prière est arrivée et puis tu es là, tu commences. Et pour voir la prière, on prend combien de temps? Trop, trop, c'est 10 minutes. Trop, trop, 10 minutes. Et si on fait 5, 7 minutes, 8 minutes, 8 minutes là, il dit que, ah, imam là, il fait la longue prière, on dirait la prière de la mort. Hein? Alors que donc, si on a trop, trop duré, c'est 10 minutes. Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, vous n'avez qu'à faire la prière, vous n'avez qu'à éviter de donner la prière à l'heure. Vous n'avez qu'à donner la prière à l'heure. Surtout la prière de Asr ou bien la prière de 5 heures du matin. Wa qumu lillahi qanitin, wannan ba sallah asr ba. Fa in khiftum, Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, si vous avez eu peur, ça veut dire que vous êtes en train de faire le combat. Ça veut dire que même si tu es en voyage, dans les voitures, on peut prier. Dans les bateaux, on peut prier, si l'heure de prière est arrivée. Dans les avions aussi, on peut prier. Farijalan, si vous marchez, aw rukbana, même si vous êtes sur les, même maintenant quand on ne marche pas sur les chameaux ou bien cheval, ça veut dire que vous êtes dans les camions, en train de voyager. Si vous voyez que vous dites que, ah, chauffeur, l'heure de prier, vous savez qu'il ne peut pas s'arrêter, tu peux prier. Même si une voiture c'est en train de marcher comme, tu peux prier dans les véhicules. Fa iza amintum, c'est ça Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, lorsque vous avez vu la tranquillité, fazkurullaha, adorez Dieu, vous n'avez qu'à appeler le nom de Dieu kama allamakum, de la manière que vous avez connaître, ma lam takunu ta'lamun, ça veut dire qu'avant vous ne connaissez pas. Bon, il y a beaucoup de hadiths authentiques qui parlaient côté de la prière du au milieu. C'est ça qui est Salat al-Wusta. La Salat al-Wusta, an Ibn Mas'ud qala: sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'malu afdalu. C'est quel la meilleure travail? C'est quel travail qui est la meilleure? C'est ça, prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, salatu fi waqtiha, prier à l'heure. La meilleure travail, c'est prier à l'heure. Qultu summa ayyi, c'est ça, il dit, combattre à cause de Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu summa ayyi, birrul walidayn, fais des biens à les parents. Fais des biens à les parents aussi. C'est là, côté de la prière de Asr, beaucoup de ulama, beaucoup de savants, ils ont parlé On dit la prière de au milieu là, c'est la prière de Asr. Tout celui qui a fait erreur, il n'a pas prié Salat al-Asr, la prière de 4 heures, il n'a pas prié à l'heure. C'est comme tout son travail est gâté. C'est le prophète sallam qui a dit ça. Si tu n'as pas prié avec les gens, tu vas laisser jusqu'à le temps de prier, ça va passer là. C'est comme tout ton travail, ça va, c'est gâté. La personne qui a raté la prière de 4 heures, de 16 heures, pardon, Salat al-Asr, c'est comme il a retourné à la maison. C'est mieux il retourne tous ses biens, son argent, sa famille, toute sa maison a pris feu. Donc, on ne joue pas avec la prière de Asr, ça veut dire que la prière de 16 heures. Tout ce que tu vas faire, faut pas les clients vont te tromper. Tu es là depuis à 8 heures ou bien 6 heures du matin au marché, jusqu'à 20 heures ou bien 21 heures. Un temps, un petit temps, 10 minutes ou bien 5 minutes, les clients vont venir te tromper. On dit, ah, alors que tu connais c'est l'heure de prier. Et puis là, ça dépasse. Faut prier, chacun de nous a qu'à tout fait pour prier à l'heure, Inch'Allah. Dan haka, Inch'Allah, on va s'arrêter ici. Abinda muka faɗa Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure ƙarancin ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ka yafe mana, insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذريتنا. اللهم اغفر لجميع المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالثلج والماء والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين.